Ka taɓa jin motar da aka ƙera ta saboda gudun ta yi yawa aka yi banning ɗinta ko kuma aka hana ta shiga gasar tsere a duniya? Ta yi ƙarfi kuma ta yi bake-bake a duniyar tsere a lokacin da aka ƙera ta. Kuma ta hana kowa sakat sai da aka dakatar da ita daga shiga tsere. Magana nake akan 1969 Ford Mustang Boss 429, motar da ta canza tarihin tsere a lokacin da aka ƙera ta. A 1960s, shekaru da suka wuce, kamfanin Ford suna ta nazari akan taya za su goga da abokan hamayyarsu a wasan tseren motar NASCAR, a inda suka shiga madafarsu suka yi dahuwa suka fito da Mustang Boss 429, motar da ta canja alƙiblar tsere a wannan lokacin. Motar da aka gina ta ba wai don ta tattala mai ba, motar da take kurɓar mai kamar an saki dam da damuna, wanda a ƙarƙashin bonnet ɗinta suka dasa mata 429 cubic inch V8 engine, wanda shi kaɗai rundunar dawaki guda 375 suke jagorantarsa. Ya salamun dai. Wannan masifa ce a wannan lokacin da na gaya muku, 1960s. 0 to 60 a 5.2 seconds kaɗai. To da wannan injin ne da kuma wannan ƙirar, NASCAR officials wanda suke jagorantar tseren suka ce gudun ta yayi yawa, tafiyar ta yayi yawa, har ta kai da ta kawo cewa abokanan hamayyarta ba za su iya karawa da ita ba, dole a ajiye ta. A nan ne tarihin bai yi tsawo ba aka ajiye wannan kira ta ban mamaki. Kuma wannan mota ita ce motar John Wick. Tun anan kun san azaba ce. Duk motar da wannan mutumin yake zai tuƙa, kun san ai ba ta wasa ba ce. Ga wanda ya kalli fim ɗin John Wick kenan. Me ra'ayinku akan wannan mota? Kira ce wadda ta ƙeru, amma ku gaya mana a comment section.